Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar inda kuke biyo mu a faɗin Najeriya a koda yaushe, yanzu ga mu ga wato chairman, national chairman Aminu Oragoje na wasannin gargajiyar dambe a Najeriya gabaki ɗaya. Chairman.
Kuma chairman na ƙungiyar damben
na ƙungiyar damben Najeriya ma gabaki ɗaya kai. Ai shine dai national chairman din gabaki ɗaya. Chairman, yanzu kafin mu dan tattauna, me zaka fara cewa al'umma
game da wannan wasa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku yan uwana mutanen Najeriya da sauran ma wanda su sauran ƙasashen waje baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci da fatan an wuni lafiya. To, alhamdulillahi, ko da shike ba abin da ce sai dai in godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya kama wannan lokaci da na zo wannan jiha ta Kano ta dalilin wasan gargajiya na damben ƙasa da ake bugawa a cikin birnin garin Kano. To, alhamdulillah, mun yi wasa an tashi lafiya, kuma kamar yadda aka sharaɗa yin wasan nan an yi shi kamar yadda ya kamata, an tashi lafiya.
To, alhamdulillah ciyaman, da wannan bangajiya da kai wa mutane. Ciyaman, an ga inda kuke ta ƙoƙari ku zamanantar da wasan dambe a faɗin ƙasa, kuma alhamdulillahi game da wannan wasa da ake ganin ya fara zama zamani, ya fara samun canji a faɗin Najeriya. A baya inda kuke ta yaƙi ya za a yi ku da wasan ya zama zamani. Da mu da muke tare da ku 'yan jarida wanda kuke ta ƙoƙarin duk wasannin da za mu yi da ku shekara da shekaru mu yaɗa, mu bi ku nan mu yaɗa, muna tare da ku a wannan lokaci. To amma ga wasa ya zo da ci gaba, kuma da ya zo da ci gaba a faɗin duniya, yanzu gashi an fara ganin cewa alamar cewa alhamdulillahi abin da ake fata a baya gashi yanzu ya zo. To amma da yawa wasu suna kiraye da cewa a to mu yau sun gama mu ɗora wasa ba, mu kuma meye makomanmu a wannan wasa? Sai muka ce da ku bari, ba mu sani ba, za mu samu ciyaman, national chairman, ba mu san tanadin da shi national chairman ya mana ba, za mu zo mu tambaye shi ku ji mutanen duniya ko akwai wani tanadi da shi ciyaman ya mana a faɗin duniya, wanda muna ganin da mu aka yunkuru aka gina wannan wasa, muna tare da ku da ruwa da sanyi da ina ne za mu shiga tare da mu da ku, mu ba ku ba ma jin daɗi, mu an ba mu ba kwa jin daɗi. To ga ci gaba ya zo, kuma ana ganin kamar an ban mu a bayan mu, sai ne muke so mu tambayi ciyaman ko ba mu san tanadin da ya mana ɓoye ba.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne, Musbahu Kano, da kai da aldan jarida irin su Mamman Skifa. Wallahi ba za mu taɓa manta da ku ba. Na farko dai, duniyar dambe muke yin shi, kuke tallar shi. Ko ba haka ba? Kuma mun tashi tare da ku a cikin wannan sana'a.
Gaskiya ne.
Ba ku kaɗai ba, har da sauran ƙungiyoyi duka ina jin ƙorafe-ƙorafen kowa. Da sauran supporter duk ina jin ƙorafe-ƙorafen kowa. Kai ka san ni ba cika magana ne ba.
Gaskiya ne.
Amma kuma tsakanin da Allah, ni duk wanda ka san muna tare da shi, ina tare da shi tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
Kuma ba na fatan ni wanda duke neman abinci a rayuwata in daɗe mashi ita.
Gaskiya ne.
In dai ban buɗa mashi ita ba.
Gaskiya ne.
Ƙoƙarin da nake a kullum in samu menene zan samu, in samu wani ya samu. Ba na fatan in kashe ma wani hanyar neman abinci.
Gaskiya ne.
Inda nake roƙon Allah ya buɗa mun, ina roƙon Allah ya buɗa mun tare ma da wani, mu ma mu samu baki ɗaya mu ƙara ɗaukaka.
Gaskiya ne.
To alhamdulillahi, shi wannan wasa da kaga an buga shi a wannan jiha ta Kano, lallai wasa ne kowa zai ga cewa wannan wasa ya hita daban da sauran wasanni da ake bugawa. Kuma tun da muke da ku muke jawo kuma muna nuna muku muna son wannan ɗaukar da za ku yi ku tallata duniya ta gani.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kaga tun daga ranar da Allah Ubangiji ya sa na samu wannan kujera ta national chairman, nake ta ƙoƙari, nake ta ƙoƙari, tun muna tafiya gari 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 tare da su Maman Sifa, zuwa kai musu babu Kano, zuwa shi alɗan jarida da sauran dai masu YouTube dai wanda suke neman abinci a ƙarƙashin YouTube da wanda suke tallata mana damben nan. Muna jin daɗi saboda su suka dingi cusa ra'ayin mutum ma ko bai da babban waya sai babban waya, saboda yana ganin ɗan uwan shi na kallo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Har jiran ku ake ku tura. Ba ku tura ba ma za a tambaye ku me yasa ba ku tura ba.
Gaskiya ne.
Kuma mu ma muna jin daɗi saboda ni kaga ina jin daɗin ga wani ma ya tura wasan gidana ba tare ma da ko na bashi izini ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Saboda tallace yake mu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To alhamdulillahi, wallahi har ga Allah ba mu da niyyar mu mu bar ku.
Kuma ba mu da niyyar mu ruhe muku wurin neman abinci, ko ba haka ba? Amma shi wannan kamfani da ya zo ya same mu, muka zo muka haɗa kai da shi, muke neman mu ƙara ingancin abun, ko ba haka ba? Kaga da yan dambe ba su da albashi, sai abin da ƙungiya ya kira su, ya yi yan masu, ya dan ba su, su zo su zauna gidan shi. Wata rana ya falke, wata rana ba zai falke, wata rana a rabu da daɗi, wata rana ba za a rabu da daɗi, ko ba haka ba? Muna nan muna yi da su, muna cuɗa da su da ku baki ɗaya, har Allah ya kawo wannan lokaci. Wasu suka zo suka sa mana hannu, sai suka nuna mana ga yadda suke son su. To mu da muka ga da mu ƙyale su su tafi, abun bai yiwu ba, kwanda mu jawo su mu auna su mu gani ya abun yake, ko ba haka ba? In abun ya yi mana daidai, ku ɗin nan ba za mu manta da ku ba, ko ba haka ba? Aiki ne, aikin ku dama a cikin gidan nan talla, ɗauka, kuma kun lakanci aikin nan, kuma aikin ku ne.
Gaskiya ne.
To zama za mu yi da su, mu ba za mu yi da ga an ɗan jarida ne, ya je Lagos ya kuma gani, shi da kanshi yana zaune, zan ce taso. Ban yadda ba da su su yi nasu, ni ban da nawa.
Gaskiya ne.
Ba mu yadda ba su su ce za su yi nasu, mu ba mu da namu, ko ba haka ba? To don haka ɗan jarida na zaune, zan ce shirya. In ya shirya, duk abin da za mu iya ɗauka, shi muka sani shine namu, kuma shi zai iya barin tarihin abin da za a bincika wani lokaci a ƙara a same shi a koda wani lokaci na ɓangaren Hausawa mu yan arewa, ko ba haka ba?
Haka ne.
To don haka ni ina ƙara ba ku haƙuri. Wannan makaranta ce muka shiga, muke son mu jarraba mu gani idan za ta yi a ci gaba da yi, idan kuma ba za ta yi ba, wani kamfanin zai sake shigowa, ko ba haka ba? Walau mu dakatar da wannan, mu nuna mashi abin da ya bulo mana da shi bai yi ba. In kuma mun ga yayi yayi, kamar yadda aka samu yan dambe aka saka su, aka samu tsahin yan dambe wanda suke ritayar dambe amma sun sha wahalar dambe, aka jawo su, irin su Kasimu Mai Kasa, irin su Sani Gidan Dan Kande, irin su Sani Yaron Mamman, irin su Femi na Ali Zuma. Kaga duk wannan an jawo su, amma sun bar dambe. Amma saboda mun san cewa sun yi dambe, sai muka jawo su su ci su ma albarkacin damben, tunda su suka yi suka bari wasu suka ɗauka, ko ba haka ba? To haka YouTube ɗin nan, ku yan YouTube da kuke yi na kowane gida, akwai shi a Lagos, akwai shi a Kano, akwai shi a Abuja, akwai shi a Maraba, ko ba haka ba? Akwai shi a Kebbi, ko ba haka ba? Wanda dai kuke manya, wanda kuke an san ku, duniya ta san ku, kuke tallar dambe. To bayan da za a yi mu ku baya, ko ba haka ba? Ka gani irin su manyan manyan samfota da suke riƙe yan dambe, suke taimaka masu, suke nemo musu tambaya, suke kashe musu kuɗin su, duk irin wannan ina nan zuwa, ba za mu bar su baya ba, ko ba gane ba? Shugabannin ƙungiyar damben ma na ƙasa wanda muke tare da su, ai suna nan daban-daban wanda muke tare da su ainihin, kuma kowane ƙungiyar dambe akwai sunan shi da na ba da, yana nan, kuma za mu je har gidan shi mai dambe a kowace jiha. Inda ma ba a dambe, za mu je mu yi dambe, ko ba haka ba? To don haka wannan abu farko ne, kada wani ya ji an ce wai ba a ɗauka, ka gane? Su wa'anda su ma suka zo da salon nan, su ma awo ne za su yi, su auna su gani. In sun ga sun dace, a sake mashi tsare-tsare a ci gaba da yi. In sun ga ba su dace ba, ba wanda zai kama yin abu, ya kama yin abu, ya kama yin abu, ba zai iya dangana da ba samu ba, kamar irin yadda muka sha wahalar shi mu da ku, ko ba haka ba?
Haka ne.
To don haka ba abin da zan ce muku, haƙuri za ku yi. Mu ni yanzu ka gani ban ɗauka ba, Ali Zuma bai ɗauka ba, Ɗan Liti bai ɗauka ba, ku da kanku, ku kanku ba ku ɗauka ba, ko ba haka ba? Amma an zo an yi wasa gidan Ɗan Liti, ko ba haka ba? Za a je gidan Ali Zuma za a yi wasa, za a je gidana za a yi wasa, ko ba haka ba? A matsayin mu masu gidajen dambe, mun san da cewa ko ta halin kaka, ko ta wani ne, ko ta wani, in ba mu samu ta wani ɓangaren ba, za mu samu ta wani ɓangaren. Amma ku masu YouTube kuma fa da aka ce kar ku ɗauka, kaga ba wani gurin da za ku je ku samu. To idan muka ce ba za ku yi ba, muka kuma zura muku idan ba za ku ba mu muku adalci ba, ko ba haka ba? To dole sai mun samu wace hanya, walau idan abun ya tabbatar da yayi daidai, su ɗauke ku aiki. Kila in suka ɗauke ku aiki, ba mamaki za su iya biyan ku abin da ba ku iya samu a cikin YouTube ɗin. Kaga in aka tsaya aka tace, Aka tabbatar da cewa abin da za su iya biyan ku ya fi ƙarfin abin da za ku samu in kuka ɗauka da kanku ku tura. Yes, ba wani abu ne, ciniki ya kaya.
Gaskiya ne.
Sai ku masu aiki. Ko ba komai don samu ake yi? Ko ba haka ba? Su sun kashe kuɗinsu, suna kuma kan kashe kuɗinsu, suna son su yi paketin ɗin abun nan. To ga waɗanda muke aiki nan da su, muka shawo wahalar nan tare da su, sai mu tafi baki ɗayan da aka tafi da mu kuma sai a tafi da ku. Yadda aka tafi da 'yan dambe sai a tafi da ku. Yadda aka tafi da tsaffin 'yan dambe a zuwan kwace-kwace kuma sai a tafi da ku. To ni abin da ke cikin zuciya ke ta kenan, kuma abin da nake shirin yi kenan, wanda kowa zai ji daɗi da mu masu gidajen dambe, ba ni kaɗai ba, duk mai gidan dambe a Najeriya. In Allah ya da ni dai, sai dai in shi ne ya ce ba zai yi ba, ko shi in ya ce ba zai yi da ni ba, dan ni ba ni faɗa da kowa, kuma kowa ya sani a Najeriya. Kowa nawa ne, tun daga 'yan kallo har zuwa 'yan dambe har zuwa ƙungiyoyin dambe. In Allah ya yarda kowa zai ji daɗin wannan abu in ya gyaru. In kuma kaga bai gyaru ba, bai yi, kowa bai ji daɗi ba, to yiwuwa ce ba ta yi ba. Amma in Allah ya yarda, ni dai a rayuwata abin da nake sa rai kenan, daga mu har zuwa ku har zuwa sauran ƙungiyoyinmu na Najeriya baki ɗaya. Ai ba mu kaɗai ba ne ba. Amma su da kansu suka ce za su fara da Kano da Abuja, su dawo Kano, su koma Abuja tukunna.
Zo su karkare a Lagos.
Kayan ma su je a Lagos. Kawo ga inda son samu ne, ai Lagos ita ce gari na, nan nake zaune, nan kuma nake sana'a. To a fara ta gida na mana, ko ba haka ba? Amma ni ma sai na bi umarnin su, saboda ina so a yi kaccin ɗin abu, mu samu mu kama su, ko ba haka ba? Kada su zo mu ba mu gwada muka gani ba, mu ƙyale su su wuce, ko ba haka ba? Mu babban za shi yasa a yanzu yan damben mu wanda aka fara ɗauka, ƙaramin albashi ya fara ɗaukar naira 370,000. Mai babban albashi, manyan keji masu nauyin 100, sun fara ɗaukar albashi naira 580,000 a duk wata. Shin dan Allah dan Annabi, ya za a yi wannan samu ya zo ma yaranmu? Ni kaga tsakanina da Allah da Annabi, albashi na 150 ne, allowance ɗina naira 110,000 ne.
Ku duka ƙungiyoyin kowanne?
Mu Ƙungiyoyi albashin mu kenan, saboda mu ai rafali aka ban mu. Mu ne rafali na gidajenmu, ko ba ka? Saboda babban wasa dole sai mai gida zai busa. Shi yasa mu aka muka tashi a rafali, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Shi ne suke ba mu albashi na naira dubu ɗari ɗari, allowance ɗinmu na 110,000.
Ya zama 210,000.
Kaga ya zama 210,000. Kaga an aka yi dambe biyu a wata, allowance za mu samu biyu, za mu samu albashi guda. To shine albashin mu. Amma ɗan dambe albashin shi naira 250,000, allowance ɗin shi naira 160,000. Kaga so biyu, mai ɗaukar 160 60 allowance so biyu, ga albashi 250,000, kaga idan ka haɗa zai baka naira 570,000. Ka gani? To duk wata ɗan dambe zai samu wannan, kaga ya samu sana'a. Ko ba haka ba? Mu kuma muna ganin a wannan lokacin da ake ciki, ko ba haka ba? Da mu bari yaran mu su je su shiga wani hanyar criminal ko wani abin da bai dace ba, to kwanda mu bulo musu wannan hanyar, wannan tayin da aka yi mana, mu karɓe shi, mu samu mu fara saka su. In ba mu ci ba yanzu, za mu ci gaba in Allah ya Sannan su 'yan damben, in su 'yan arziki ne, in suka samu wannan hanyar, za su taimaka ma 'ya'yansu, za su taimaka ma iyayensu, za su taimaka ma matansu, kuma za su taimaka ma wasu 'yan damben masu tasowa.
Ciyaman, akwai wani Haka ne.
Gaskiya ne.
To shi yasa kaga na yi shiru, nake target ɗin ya za a bulo mu al'amuran, saboda aiki ne yanzu gare mu baki ɗaya, ba ni kaɗai ba, ko ba haka ba? Kuma ina nan ina bakin ƙoƙari.
Ciyaman, akwai korafi da wasu 'yan kallo suke yi, shine wannan kamfani wato na Dambe Warriors, kamfani ne wanda yake za mu iya cewa ya sako kuɗi a cikin wannan harkar, kuma ya sako abin ci gaba. To amma abin da mutane suke korafi shine in an yi damba yau misali an gama, suna da 'yan wasa mutum 18, 'yan wasan nan kuma duka gwanaye ne. Abin da mutane suke korafi shine me isa za a ce yau idan sun gama wasansa an ji an ce kara ɗauka? To amma me zai sa wai a ce bayan sun tafi, idan ɗan wasan su zai dambe da wani ɗan wasa, su ma shi ma 'yan jarida ba su ɗauka ba? Kamar suna ganin kamar an tauye haƙƙin da yawa. Ya kamata a ce tunda su 'yan wasan an ce ba za su buga wasa a junansu ba, dole za su buga wasa da wani wanda ba ɗan kwantar ɗinsu ba. Kaga ya zama kenan su 'yan jarida ɗin da suke ɗaukar wasan, to wa za su ɗauka kenan?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, kaga mutanen nan Abinda su suka ce ma kwata-kwata bayan wannan wasa da aka buga ba za su ƙara buga wasa ba sai bayan sati 2 in za a buga wasan su, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ni na buɗe baki ce dan dambe bai yiwuwa sai da motsawa. Idan aka aje shi yanzu bai ƙara buga wasa sai bayan sati 2 tukunna wasan shi ya zo tukunna zai buga wasa, an kashe dambe kenan.
Ba training ba.
Ba training. Amma wannan da suke bugawa a gidajen namu training ne. Amma in aka ce sai ranar da zai zo ya buga wasa sannan zai buga wasa, an kashe dambe, ba training, ba zai taɓa yiwuwa ba. Suka ce to abin da ba sa so ɗan wasan su ya ji ciwo ba a wasan su ba. Kuma su yanzu suna kashe kuɗi, suna kashe masu kuɗi, suna ba su kuɗi, kuma a ce suna yin wasa wani can na ɗauka ba tare da su sun gama wasansu ba. Mu ma muka tsaya muka duba muka ga cewa to su ma suna da magana, saboda kuɗi suke kashewa. Yan damben nan kuɗi suke ba su, ko ba haka ba? Duk ɗan damben da aka ba shi albashin 500,000, bayan wata kuma za a ba shi 500,000, sun ba su kuɗi tsakani da Allah, ko ba haka ba? Yawwa. To amma mu kuma a bar su bar wasan sai bayan sati ɗin ba su buga ba, mu kuma illa ne gare mu. To ka ji dalilin ma da sun samu alfarmai suka saka mana su a sati guda, kamar yadda aka buga wannan damben yau Lahadi, to suna da firi har zuwa wata Lahadi mai zuwa za su iya buga wasa nan. Amma wasan nan yana zaman kamar training ne, kada a ɗauke shi a tura, saboda aka ɗauke shi aka tura an ɓata musu nasu tsari, kuma su suke ba shi kuɗi. To ka ji maganar da ya kawo ya sa hannun nemi wannan sasanci tsakaninmu da su, muka ce a bar su a gidajenmu matsayin suna training, kuma ba za mu bari a ɗauka ba a tura, ko ba haka ba? Amma in za su yi dambe nan, wanda zai shigo cikin gida ya gani, ya shigo cikin gida ya gani, ko ba haka ba? Kayan mu ƙara zuwa mu ƙara zama da su, mu ƙara tattaunawa akan shi ma turawar da ake wata tallace na wasan, ko ba haka ba? Kaga yanzu in sun samu ne a ce kamar yadda aka yi wasan nan, a ce an tura shi, yan duniya ta gama ganin shi, su sun tsaya nawa, kuma sun san ranar da za su tura ba. Ƙarshen ta wani ma sai ya mance, ko a zo a yi wani wasan wanda ma ya yi wannan, sai a mance da wannan, ko an sake shi ba zai yi wani tasiri ba, ko ba haka ba? To amma yanzu a ce sun sake shi yau, ko ba haka ba? Wanda zai kalle su ya kalle su, a riga an gama kallon su, gobe a saki yan wasa su ci gaba da wasan su, masu YouTube su ci gaba da kallo, ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan wasan su ya rage sati guda za a shiga kan sun daina wasa, an daina ɗauka, sai a jira sai satin da za su yi wasa sai a ɗauka, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ba irin yadda ba mu ba. Kaga Ali Zuma yana da YouTube, ni ina da YouTube, Dali tana da YouTube, akwai su mazajen Tirado, ga naku duka. Yanzu da an suke su duniya da ta gani, amma tunda ba sun ce ga yadda suke so, kuma sun kashe kuɗi, sun ba 'yan wasan nan kuɗi don a yi musu wasan nan, to sai mu bi su tukunna a hankali a hankali, kada mu rikirkita su su koma, mu ba mu samu ba, kuma 'yan wasan mu da suka fara samu su rasa. To shi yasa, amma in za su samu, mun san a kwana a tashi in dai za a buga a Najeriya, to mu insha Allah da mu da ku sai mun samu. Don haka sai a ci gaba da haƙuri, a ƙara cusa ma jama'a gaskiya al'amarin abin da yake ciki. Mu ba mu yi sai da jama'an nan.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Don su muke yi shekara da shekaru, kun sani tare muke da ta yi da ku, ko ba haka ba? To don haka abin da nake ƙara ba ku haƙuri daga ku har zuwa supportan da ake tura ma bidiyo bidiyo da suke gani na channel channel, duka kowa ina ba su haƙuri, a yi haƙuri. Muna so mu gyara 'yan wasan nan ne su samu abin da za su riƙa taimaka ma iyayensu da 'yan uwansu. Kadiba ga ɗan ƙwallon Najeriya yana iya zuwa ya bi baki ɗaya anguwa da rafa ta 1000 ko da buhunan shinkafa, suna taimaka ma 'yan uwa. To haka muke so su ma 'yan dambe, in Allah da wannan turbar da aka taho, to haka muke son 'yan dambe a waye gari a ce yau ga wani ɗan dambe can a garin su baki ɗaya taimaka ma duk garin, ko ya taimaka ma jihar ma baki ɗaya, ko ya taimaka ma ƙasar ma baki ɗaya.
Ko ba haka ba? Ba da haka 'yan ƙwallo suka kai ba? To tun da yanzu an kamo wannan hanyar, kun san aikin ku, kun iya, ba koya muku akai ba, kuma koya muku akai yanzu kun iya. Ko ba haka ba? Kuma ba mu da wasu wanda muke takama da su a ɓangaren YouTube da tauce ku. To in Allah da ni dai a zuciyata ba za mu ci amanar ku ba, amma ku ci gaba da haƙuri, kuma ku ci gaba da ba 'yan kallo haƙuri. In Allah da hanyar gyara ne aka tashi, kuma ita hanyar gyara wallahi sai an dole sai an bata ma wani rai a gyara mu kafin kowa ya samu yadda yake so. Dan Allah ina ƙara kira ga dukkan mutanen Najeriya baki ɗaya kaf, da yawon kuma duka ƙungiyoyinmu baki ɗaya. Ina ƙara kira ga supporter na ƙasa baki ɗaya da ma wanda ba na ƙasa ba. Ina kira gare su yi haƙuri, kada su ga cewa ba ku tura wannan wasa na yau ba. Ko ba haka ba? An yi shi ne akan ƙa'ida, kuma an yi shi ne da sharaɗi. Kuma in Allah da ni ina nan ina working akan in Allah da sai an saka muku wannan wasan kuna tura shi, saboda hanyar neman abincin ku ne. Ban yi ƙoƙarin da zan ƙara buɗa muku ba, ban kuma yin ƙoƙarin da zan rufe shi insha Allah.
Shikenan.
Eh.
Mun gode, ciyaman.